To masu sauraro, Pretty Girl ta zo muku da ci gaban labarin Auren Kwangila kashi na 24. Mun tsaya ne a inda ji yake kamar kunnen shi ne bai ji daidai ba, yayi me? Tun lokacin da kasa aka kama mishi komai nashi, aka mishi tare-tare, zuciyar shi ta buga ya mutu. In ji kawo Ibrahim da shi ma yanayin shi ya fara canzawa. Sun koyar da kai Ummi ta yi tana ɗauke hawayen da ke idanunta jin an fama mata tsohon miki da ke cikin zuciyarta. Ita kawai Saudat, she's never confused like this in her life. Kallon su kawai take cikin rashin fahimta. Wai da mun Daddy da ya san su ne? Tambayar da ta yi ma kanta kenan. A hankali Alhaji Shamsu ya buɗe baki, idanun shi sun yi jajir, still yana kallon Kawu Ibrahim. "Ya rasu," ya faɗa kusan cikin raɗa, zuciyar shi na karyewa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa hankali yana limshi idanu. Ga mamakin kowa hawaye suka gani ya silalo daga idanun shi. Amma mamakin ta da ke kallon Daddy, don tunda take bata taɓa ganin daddynta cikin wannan yanayin ba. Rarrafawa ta yi gaban shi da sauri ta riƙe hannun shi cikin nata, ita ma hawaye na kawo mata ganin yadda yake hawaye ba a ƙautawa. "Daddy," sai kuma ta toshe bakinta tana kuka. Ashraf kan shi ya sitte, har yanzu idanun shi a limshe, yayin da zuciyar shi ke mishi zafi sosai. Ji yake kamar na dawo mishi fresh, tsanar Alhaji Ibrahim na ƙara farashi a zuciyar shi. "Daddy, menene? Why are you crying?" ta faɗa a hankali tana kallon Daddy. Bai ce kuma ba sai sake damƙe hannunta da ya zuciyar shi na ƙara raunana. "Ashe ba za mu sake haɗuwa ba? Ba za mu sake ganawa ba? She's gone. Shalele gone," ya faɗa a hankali lokacin da suka yi ada na sake dawo mishi. Saudat bata ce komai ba sai kallon shi da take, ita ma tana hawaye. "Ashe ba zan samu damar neman gafaran shi ba, ya mutu da jin haushi na, ya faɗa wasu hannayen na ya faɗa wasu hawayen na zuba mishi. Zardin ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Me na damuwa to? Ai dama burinka ya tagayyara ko ya bar maka duniyar gaba ɗaya. Why making of drama?" Kallon shi kawai Alhaji yake yi ba tare da ya san inda maganar shi ya dosa ba. Ta dalilin abin da kai mishi ya sa shi mutuwa, me na kuka kuma bayan abin da kake so ka samu? In ji kawu Zaradini yana ɗan huci, trying to control himself. Limshe idanu Alhaji Shamsu ya, zuciyar shi na ƙara karaya, cikin rawar murya ya ce, "Ban sani ba, ban san hakan zai affecting ɗin shi sosai ba. Da na sani." Sai kuma ya shiru yana rufe fuskar shi da tafukan hannun shi. "Dama ta ya zaka sani? Kai hakan ne don ka wulaƙanta shi, ya tozarta idanun al'umma. Jin cewa kai ne sila ya sa shi kasa ɗaukar hakan. Awwal na son ka da zuciya ɗaya, ya so ka da dukkanin zuciyar shi, amma ka rasa abin da zaka saka mishi da shi sai wannan, don kawai kun samu saɓani." Jujjuya kai Alhaji Awwal yake, hawaye na zuwa mishi sosai don ba ƙaramin zafi zuciyar shi ke mishi ba. "Ban sani ba, ban san saɓanin mu zai affecting ɗin shi ba. Na yi kuskure, na yi blunting a cikin fushi ne lokacin. Ya kamata ya san ba har cikin zuciyata na gaya mishi maganganun ba. I was furious ne lokacin. Na yi da na sanin blunting a gare shi don kafin ya bar gidan ya faɗa cikin kafin ya bar gidan," ya faɗa cikin rawar murya. "Ba blunting ɗinka ba ya sa shi collapsing. Sharrin da kai mishi ne, ka haɗa shi da customs suka ƙwace komai nashi, sun biyo shi har gida sun wulaƙanta shi, duk dan ya nemi kwatan da kwatan don kawai ya nemi kwatanta maka gaskiya. Dama gyara kayanka na zama sauke mu raba ne, in ji kawo Ibrahim da idanun shi shi ma suka kaɗa. Cire tafukan hannayen shi yayi daga fuska yana kallon kawo Ibrahim da jikakkun idanun shi cikin rashin fahimta. "Customs wulaƙanta shi kamar yaya?" ya faɗa in confusion. "Ba kai ba ne ka mishi kulla kulla har customs suka ƙwace dukkan motocin shi da abin da ke ciki, suka biyo shi har gida suka yi turning gidan upside down? Ba tare da ka yi mishi ba ya sa shi kwantawa jinyar ajali, sai yadda ka iya cin amanar shi, ka ha'ince shi don duk ya nemi baka shawara hasis amini sosai." Kan Alhaji ya kulle dan shi bai ma gane kan labarin nan ba bare gindin shi. "Ni sharri? When?" ya faɗa cikin mugun confusion. Sosai kan shi ya kulle don bai ma gane ba yancen su ya dosa ba. "Must you pretend? Mu ba wannan ba ne a gabanmu ba yanzu. Abin da ya kawo mu shine sama mara yaran mu mafita a zamantakewar auren su. Ba wai mun zo yi maka tsiye ba ne akan abin da ya faru ba shekarun da shekaru. Wannan tsakaninka da Allah ne da kuma marigayi. Sakayyar kowa na wajen Allah, Allah ba a zalimin kowa ba ne, in ji kawo Ibrahim da ke ganin kamar raina musu hankali yake sanyi. "Please, kar ku bar ni cikin duhu. Ku ga min me kuke nufi da na mishi sharri, na wulaƙanta shi, in ji Alhaji Shamsu cikin kasala. "Look, kamar yadda ya Ibrahim ya ce, ba wannan ya kawo mu ba. Mun zo nan ne akan maganar auren ɗiyarmu da ɗanmu ne.
Me na pretending? And what goes around comes around. Gashi bayan shekaru da dama mun sake haɗewa da bond mai ƙarfi tsakaninmu wanda ba za mu so ya tsinke akan kowane dalili ba, don mu mun riga mun baiwa baya baya, gaban mu kawai muke duba. Abin da ke tsakaninku da marigayi bai shafi auren 'ya'yanmu ba. Ko yanzu da ta yarda ta zauna da ɗanmu, za mu riƙe ta hannu biyu bisa amana, don babu abin da ta yi mana, so stop pretending, in ji Kawu Ibrahim. Kallo ɗaya zaka mishi ƙasar ran shi a ɓaci yake. Abba da tun ɗazu bai magana bai sauran cewa, haba ko kuwa, duk ba kai ga haka ba, kar ku manta a gaban yara muke. An sai kuma ya kalli Daddy da ke kallon su in confusion, sannan ya ce, Alhaji Shamsu, ka ce baka san abin da suke magana a kai ba? I can't swear to you, wallahi ban san me suke nufi ba. Okay, za ka iya ba mu labarin abin da ya faru bayan rabuwarku da marigayi Alhaji Auwal? In ji Abba yana kafe shi da idanu. A jiya zuciya ya sauke shi, ko yaya aka ce marigayin nan sai ya ji abu ya taɓa mishi zuciya. He can't believe aminin shi ne ya zama babu. A hankali ya buɗe baki da ƙyar ya fara cewa, Awal ba aboki kawai na ɗauke shi ba ko amini, duk ya wuce nan. Awal ya maye mini gurbin damuwan daban da shi, ɗan uwan daban da shi. Awal komai ne a gare ni, masoyi, aboki, yaya. Duk damuwa ta shi nake kaimawa mu haɗu cikin ikon Allah mu samu mafita. Shi ke kwaɓata idan na yi ba daidai ba, ba tare da yin la'akari da yadda zan ji ba. Shi ke bani shawarwari wanda muke matuƙar yi min amfani. Na san ba ni cikin jerin mutane masu halayyar kirki. Ina da son kuɗi, ina neman su at every narrow way. Wanda hakan ya samo asali ne tun ƙuruciyata da ban saka komai a gaba ba sai neman kuɗi. Don a tunanina su ne jin daɗin rayuwa, su ne komai. Awal ya sha mini faɗa akan hakan, amma ban ɗauka ba. Sai dai in nuna ba gamsu kuma ba zan sake ba, amma hakan bai hana ni fasawa ba. Shiru ya ɗan yana sauke ajiyar zuciya sannan ya cigaba da cewa, mun samu saɓani ne da shi bayan haihuwar Shalele. Na buƙaci mu je ta cire mahaifarta don a ganin na ɗiya ɗaya ta ishe mu. Tara 'ya'ya na jawo talauci da wahala. Nan take ta nuna rashin amincewarta da hakan. Na buga na raya amma ta ƙi, a cewar ta ba za ta kashe kanta da kanta ba. Hakan ya sa ni fita harkanta na ƙaurace mata. Ban yarda Auwal ya san da hakan ba, don na san ba zai taɓa bani goyon baya ba. Kawai ranar nan sai gashi har shagona, lokacin ban gina mall ɗina ba. Faɗa sosai ya mini kamar zai cinye ni, don sosai ran shi ya ɓaci. Ashe Khadija ta je ta same shi ta faɗa mishi abin saboda ya ishe ta. Ban tanka mishi ba har ya gama bambamin shi, ya kuma ce ba za ta cire mahaifa ba, sai da ni in je in ci a cire min ƙwayaƙwayan haihuwa. Idan da gaske haihuwa ce ba na so, ai ba dole sai ita za ta cire mahaifanta ba. Raina ya yi mugun ɓaci a ranar, kuma ba wai faɗan Auwal ya fi ɓata min rai ba, a'a, ƙarata da Khadija ta kai wajen shi ya fi ɓata min rai. Ina komawa gida ni ma na juye mata nawa kwandon masifar. A taƙaice dai mun fi sati ana buga abu abu ɗaya har Allah ya kawo ƙarshen aurenmu a sanadiyyar hakan. Bayan mutuwar aurenmu na kwanaki 2, Auwal ya ritsa ni gida, ashe labari ne ya kai mishi. Ranar na ga ɓacin ran Auwal da ban taɓa gani ba, don sosai ya wanke ni ta sai aka yi rashin sa'a ni ma a lokacin a wuya nake, don tun bayan rabuwar mu komai ya ƙi min daɗi a rayuwata. Ba zan so tuna maganganun da na faɗa mishi ba a ranar. Idona ya rufe, na kasa gane kuskuren da nake tafkawa. A taƙaice dai a ranar abotanmu ta watse. Don ko a lokacin zuciyar shi a wuya take, an kasa samun ɗaya daga cikin mu da zai ankare da ɓarnar da muke shirin aikatawa. Kurar wulaƙanci ne mishi, na kuma yi mishi iyaka da gidana da ni kaina. Shi ma ya yi min alƙawarin babu shi babu ni. Tun fitar shi a falo na, kafin ma ya kai gate na fara da na sani, sai dai girman kai ya hana ni aikata abin da zuciyata ke raya min, wato in bi shi mu sasanta. Haka na kwana cikin baƙin ciki da ɓacin rai. Abu ya dame ni goma da ashirin. Na farko na rabu da matata da shalilan ɗiyata, ga asarar babban jigo da na yi. Ganin garin ya daina yi min daɗi, kullum ina cikin damuwa, ya sa ni barin ƙasar gaba ɗaya. Ban tashi dawowa ba sai bayan shekara 3, wanda a lokacin Allah ya buɗe min sosai, na ƙara arziki, sai dai zuciyata na ga Auwal ɗina. Ina matuƙar kewan shi don a daddafe na yi wannan shekarun a can ƙasar. Bayan dawowa ta Najeriya na shiga neman shi, sai dai tashin farko na kasa gane gidan shi. Ga dai ni a unguwar amma gidan shi ya ɓace mun. Haka na gama bulayina na koma gida. A hankali a hankali na ci gaba da neman shi amma shiru. Ga inda yake aikin shi babu alamun masu irin aikin nashi, duk an canza ma wurin fasali. A taƙaice na kusan wata 3 sannan Allah ya haɗa ni da wani abokin aikin shi, Malami Musa, wanda irin sana'ar su ɗaya da mu dama, shi ma motoci gare shi don ya mafi Awal jima a harkar. Sosai na yi farin ciki a lokacin don a gani na na same shi.
Na gama, sai dai abin da ya faɗa min ya sa murna ta koma ciki cikin baƙin ciki. Ya ce min ya shekarar su ɗaya kenan da barin ƙasar, wai ya sai da gidan shi da motocin shi, sun koma Turai da zama da shi da duk family ɗin shi. Haka na koma gida jiki a mace. Ban daddara ba na shirya na je garin su Wudil, duk da zuwa na ɗaya lokacin rasuwar mahaifin shi. A Wudil ma haka ne ta gararan ba na gaji, don garin ya canza sosai, jama'a sun ƙara yawaita. Kwana 2 na baro Wudil jiki a sanye na dawo gida. Hakan na kusan cinye sati ina jimami sosai, sannan da ƙyar na ci gaba da al'amuran gabana, sai dai Awwal na nan maƙale a zuciyata. Ina kuma roƙon Allah kowanne sallah ya haɗa fuskokinmu duk daren daɗewa. Gashi kaɗaici ya min yawa, ya sa na nemi a maido min Saudat jin mamarta za ta yi aure. Da ƙyar suka bani ita, sai lokacin na ɗan samu sauƙi don sosai take ɗebe min kewa. Haka na ci gaba da rayuwata da gani sai 'yata, na kasa ƙara aure don mata tsoro suke bani. Bana fatan aure wadda za ta cutar min da 'yata wanda nake jin ta kamar tsokar jikina. Haka ne ta zama daga nisa 'yata, ina kula da ita, a gefe kuma ina harkan kasuwanci na, inda daga baya na buɗe mall ɗina mai suna AS Mall International Limited. AS ɗin na nufin Auwal Shamsu, don har a lokacin na kasa mantawa da shi har yanzu, har gobe. Shiru yayi yana kallon mutanen falon wanda suka yi tsit, banda kallon shi babu abin da suke. Ummi idanunta sun yi jajir don ta yi hawayen ta yi hawayen har ta gaji. Ita ma Umma sosai jikinta ya sanyi, don kallo ɗaya zaka mata ka gane hakan. Bangaren su Ibrahim ma kallon shi suke su ma da alamun jikinsu duk yayi sanyi. Sadiq da ke zaune ƙasar rock kusa da Ashraf, shi ma kallo ɗaya zaka mishi kasan shi ma jikin shi a mace yake. Don sai kallon Daddy yake da expression in tausayi a fuskar shi. Shi ko goga Ashraf baka iya gane yanayin da yake ciki. Don har yanzu kan shi na ƙasa, idanun shi kuma a limshe, sai dai daga nesa kana iya hango jijiyar da ta fito mishi raɗo-raɗo a gefen wuya. Sarrafa kanta na kife akan cinyar Daddy tana hawaye silently. Hankali ya kai hannu ya shafa kanta yana ɗan murmushi. Saudat kaɗai ke gare ni, ita kaɗai ta rage min duniya da lahira. Ita ce farin ciki na, ni ne nata. She can't do anything just to make me happy. Amma kwaɗayina da son kuɗi ya sa na yi tampering da nata happiness ɗin. I force her. Ta so nuna min kuskuren hakan amma na ƙi ji. Na fake da ciwon ƙarya duk don ta yarda, don na san ba za ta taɓa jurar ganina cikin damuwa ba. Ta kasa yi min maganinta, muddin tana da ikon yin hakan. Hakan na tilasta mata ba don komai ba sai don na san zan ƙaru. Ita ma haka, amma da yake Allah Allah ne, sai gashi ya juye mana komai ba kamar yadda na tsara ba. Ya gwada min ban isa in yi ma kaina abin da bai niyyar yi ma ba. Min ba. Sai gashi I end up hurting my one and only child. Sanyin idaniyata. Shekara shashsheka Saudat ke yi a hankali, kanta kife a cinyar Daddy, tana jin wani abu na taɓa mata zuciya. Ku yi haƙuri. Words can't express how sorry I am. Just find a place in your heart and forgive this greedy man. Ya faɗa yana lumshe idanu. Shiru falon ya ɗauka, baka jin komai sai sheshshekar Saudat, shi ma can ƙasa ƙasa. An rasa wanda zai maganci cikinsu. Da ƙyar kawu Ibrahim ya buɗe baki bayan wani lokaci ya ce, "Kenan ba kai kasa aka kama ma Awwal kaya ba?" Buɗe idanun shi ya kalle shi ya ce, "Wani kaya? Ni na kasa gane abin da kuke nufi. Bayan rabuwarku da Alhaji da shekara 2, ba kai ka haɗa baki da customs ba suka kama mishi motocin shi ba da kayayyakin shi har suka biyo shi gida suka firgita gidan?" In ji kawu Ibrahim. Girgiza kai Alhaji Shamsu ya cikin confusion. "Custom kuma? Ni a lokacin ina Dubai." Abban ne ya sake cewa, "Please, ko za ku gaya mana abin da ya faru bayan rabuwar marigayi Awwal ɗin da Alhaji Shamsu?" Shiru ɗakin ya ɗauka, sannan a hankali shi ma kawu Ibrahim ya shiga ba da labarin abin da ya faru bayan rabuwarsu, zuwa kama motocin marigayi da aka yi, zuwa yadda aka gaya musu sa hannun Alhaji Shamsu ne, zuwa jinyar shi, zuwa rayuwar shi, zuwa wahalhalun da iyalan shi suka sha har kawo yanzu. Sosai Alhaji Shamsu ya shiga tashin hankali, banda inna lillahi babu abin da yake maimaitawa, hawaye na zubar mishi. Kasa cewa komai yayi don he is speechless ma. "Amma wa ya faɗa muku Alhaji Shamsu ne ke da sa hannu akan haka?" In ji Abba. "Abokan aikin shi ne." Can you specify? Yes, tsohon ubangidan shi ne Malam Tukur, sai wani abokin aikin shi Malam Yunusa. "Alhaji Shamsu, wa ya ce maka marigayi Shamsu ya bar ƙasar nan gaba ɗaya?" In ji Abba yana kallon Daddy. Shiru ya don he still shock. Da ƙyar ya buɗe baki bayan wani lokaci ya ce, "Malam Yunusa, then akwai wata ƙulla-ƙulla a nan.
Lokacin da abu ya faru Alhaji Shamsu ma bai ƙasar, ko kuna ganin shi ko jin labarin shi? A'a, tun bayan rabuwarsu da marigayi ko labarin shi ba mu sake ji ba, in ji Zaharuddin. Gaskiya to something is fishy here, in ji Abba. Yes. Ni sai ma yanzu na fara tuna wasu abubuwa da hankali na bai karkata gare su ba a lokacin, in ji Kawu Zaharuddin. Kamar, in ji Abba cikin alamun tambaya. Malam Tukur, farkon farko da marigayi ya fara haɗa motar shi, ya ɗan canza mishi, kullum shine yayi ta yayyata shi ga mutane wai bai da godiyar Allah, wai dan ƙauye ya shigo ƙauye yana son fin ubangidan shi. A lokacin ban wani ɗauki abin serious ba, don na ga lafiya lau suke mu'amalar su kamar da, sai dai idan benan ne zai ta sukar shi. Da Allah ya ida buɗa mishi kuma shi da kanshi Malam Tukur ɗin ya nemi ya ajiye mishi motar shi tunda shi ma ya zama ogan kanshi. Mafari kenan da ya bar tuƙi, shi kuma Malam Yunusa dama Aminu Tukur kansu a haɗe yake. Bayan rasuwar shi kuma su ne na farkon juya mana baya. Suka ƙi bani mota, a cewar su ba su da empty mota, bayan na san akwai, kawai ƙin badawa ne suka yi. Gaskiya ni ma I smell something fishy. Kenan su ne suka haɗa baki aka cuce shi, ji Kawu Ibrahim cikin jin yanayi. Ba ma ce ba, amma definitely za su san wani abu game da haka, in ji Abba. Shiru falon ya sake ɗauka, shi dai Daddy bai sake cewa komai ba don abin da ya dame shi ma shi ya dame shi. She's so lost in thought. Ashraf ko har yanzu bai ɗago ba, sai dai jikin shi yayi mugun sanyi, jin shi yake so guilty. Bugawa sosai zuciyar shi take, kanshi na harbawa. Tsoron shi ɗaya shine kar a ce he is taking revenge on the wrong person. Ba Ashraf ba, su kansu Kawu da su Ummi jikinsu sai da yayi sanyi. They never thought Alhaji Shamsu was innocent. Sanin halin shi na greediness ya sa su yarda cewa zai iya aikata haka. Ba su taɓa kawo ma ransu ba shi ba ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alhaji Shamsu kenan, all these years da muke riƙe da kai a zuciyarmu, you are innocent. Ta ina za mu fara baka haƙuri, in ji Kawu Ibrahim a sanye. Shiru falon ya sake ɗauka, kowa da abin da ke ran shi. Sadaka har yanzu bata ɗago ba daga kifa kan da ta yi Allah ɗin Daddy. Alhaji Shamsu, we are so sorry. Mun makance, mun kasa tuna shakuwa da zumuncin da ke tsakaninku har muka yarda da maganganun mutanen nan. A lokacin gani muke zaka iya duba da yadda abotarku ta watse, kuka yi baran-baran. A tunaninmu fansa ka ɗauka ta wannan hanyar don ƙuntatawa marigayi. Will you please find a place in your heart to forgive us? In ji Kawu Zaharuddin shi ma a sanye. Shi yasa aka ce zato zunubi ko da ya zama gaskiya. Da wani ido za mu kalle ka, Shamsu? In ji Ummi tana share hawaye. A jiya zuciya Daddy ya sauke, zuciyar shi na ƙuna, shi ko me ya yi masu Malam Tukur za su ja mishi wannan sharrin? Yana iya tuna lokacin da suke aminta da marigayi, yadda Malam Yunusa ke zuwa mishi da maganar marigayi cewa ya ce mai kaza, ya ce mai kaza, duk dan ya ji haushi, amma bai taɓa biye mishi ba, sai dai ya nuna mishi ba komai, ai shi ma ya san da zancen. Bejin zai iya yafe musu, su ne sanadin marigayi Auwal, sun san ya mutu da baƙin cikin shi. Dan Allah ku daina neman yafiya a wajena. Ni ba ku mun komai ba, ko ni ne a matsayin ku a lokacin dole ne in yarda da hakan. Idan ma batun yafiya ne, sai dai in nemi naku. Wataƙila da ban so kaina da yawa ba, na nuna ban son haihuwa, da ba mu samu saɓani da marigayi ba, bare har aka yi ga haka. Ku yi haƙuri, ku yi yafi juna. Tabbas na koyi darasi, ko in ce darussa, na gane kwaɗayi mabuɗin wahala ne, kuma zafin nema baya kawo samu. Please forgive me too. Mu ne za mu nemi yafiyar ka Shamsu, ka yafe mana, in ji Kawu Ibrahim. Allah ya yafe mana baki ɗaya, ya ji ƙan Auwal, ya ji ƙan Auwal na, ya sa ya huta, ya kai rahama a kabarinsa, ya kuma haɗa fuskokinmu gaba ɗaya aljannar Firdausu. Da amin duk mutanen falon suka amsa cikin sanyi. To alhamdulillah, dama komai da ke wakana a rayuwar mu a rayuwar nan rubutacce ne jikin Lauhul Mahfuz, Lauhul Mahfuz. Gashi cikin ikon Allah komai ya warware mana cikin sauƙi. Na ji daɗi sosai da warwarewar wannan matsalar, na kuma yi farin ciki da bayyanar gaskiya a daidai wannan lokacin. Allah kenan. Kun ga ikon Allah ko? Bayan shekaru kusan 20 sai gashi ya sake haɗa mu don warware muku gaskiya. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Fatan mu a nan shine Allah ya ji ƙan marigayi da ma kulluhan musulmai, da kuma tona asirin masu sa hannu a sanadin ajalin shi. Allah ya ci gaba da kare mu daga sharrin mahassada da makiya na zahiri da ɓuya, ji Abba. Duk da amin suka amsa, hakan ya daidai Da ƙwalla kiran sallah a zahar. A nan duk aka yi haramar tashi yin sallah zahar ɗin. Dadi ya umarci Saudat ta kai su Ummi sama su gabatar da sallah. A kunyace ta tashi tana musu iso suka bi bayanta. Aka duk aka fita daga falon aka bar daga Ashraf sai Sadiq. Matsawa Sadiq ya kusa da Ashraf da kanshi ke sunkuyi har yanzu ya kira sunan shi a hankali. Shiru Ashraf ya kuma ya kasa ɗagowa. Ka tashi mu je malam, mu je mu yi sallah ko sai mun rasa jam'i. Sai a sannan ya ɗago a hankali ya kalle shi. Mu je, in ji Sadiq yana ƙoƙarin miƙewa. Sadiq, how will I face this man? Ta yaya zan iya fuskantar shi after all I did to him? Ya salam, ya faɗa yana dafe kai. I told you I ba a yanke hukunci akan abin da baka da tabbas akai. Now see what happened? What I'm supposed to do? I can't face him. I want to vanish. Ya ƙara shi kamar zai kuka. Haba, vanish to where? Dole ka yi facing ɗin shi, ka nemi yafiyar shi and his daughter. After all, kaddara ce da baka nemi ɗaukar fansa ba, da ba a kai ga hakan ba, da har yanzu zargin shi kuke. Can't face him wallahi. Ka manta da rashin mutuncin da na yi ta mishi, wayyo kunya. Muryar Kawu Izarin ya dawo da su, wai ba za ku fito ba sai an kabbara? Juyawa duk suka yi, tashi Ashraf ya shi ma ya je ya yi jera da Sadiq kan shi ƙasa suka fita su ma. Haka suka ɗunguma suka nufi masallaci da ke kusa da gidan don gabatar da zuhur. A ɓangaren Saudat ma kasa haɗa ido ta yi da su, haka ta yi ta kai su sama ta nuna musu toilet don ɗaura alwala kafin su fito kau ta shimfiɗa musu sallaya. Suna fitowa ita ma ta shiga ta ɗauro nata alwala ta fito ita ma ta shimfiɗa wata sallayar a baya ta tada nata sallar. Ko da ta gama su ma tuni sun gama, sai dai ta kasa ɗagowa daga sunkuyen da kanta ke don ba ƙaramin kunyar su take ji ba, sai mutsu-mutsu take da cikin hijab. Duk sun lura da yanayin da take ciki amma suka basar suka shiga janta da fira. A kunyace take amsa musu wanda yawanci amsar murmushi ne don ji take kamar ta nutse don kunya. A hankali Ummi ta ɗauko maganar auren su inda take nusar da ita cewa kar ta yarda ta cuci kanta, kar ta yarda ta yi zaɓin da zai cutar da ita. Ta san komai kuma ba za ta taɓa ganin baƙinta ba idan suka rabu da Ashraf, hakan ba zai canza kasancewar ta ɗiyarta ba. Ita dai Saudat ba ta iya ɗago kanta ba bare ta amsa, ji take kamar ta nutse don kunya. Bayan sallah duk suka fito daga masallacin suna tafe suna fira cikin raha da jin daɗi. I can't still believe AA ɗana ne, ɗan amini na kuma my in-law. Duk murmushi suka yi yayin da Ashraf ya ƙara sunkuyar da kanshi ƙasa yana jin kunyar yadda Daddy ke riƙe da hannun shi. Tunda aka ce shi ne ɗan Alhaji Awal yake ta nan nan da shi. Don kusa da shi ma ya tsaya wurin sahun sallah. Shi ko Ashraf jin shi yake so uncomfortable. Ya kasa ko da haɗa ido da shi, ji yake kamar ya ɓace ya huta. Kada Haji, yaushe ka taɓa ganin father in-law da son in-law na haka? Ina kunyar, in ji Abba yana dariya. Ku ka santa, ni nan ɗana ne kuma aboki. Ko son, ya faɗa yana kallon Ashraf da ke sinna kai kamar wata amaryar ƙauye. Jiya kamar ya nutse, hakan ya sa shi ƙara sunkuya kai. Dariya duk aka ɗauka. Kawu Ibrahim ya ce ato da alama shi bai manta da ita kunyar ba. Ba wani jin fulawa ne, ba wani jin fulawa ne da ke yawo a jikin shi, ba wai kawai ba wai komai ba. Haka dai suka shigo gidan suna hira cikin raha da dariya. Shi ko Ashraf kan shi a ƙasa yake biye da su. Biye da su Sadiq ne a bayan su sai faman danna dariyar shi yake. Wannan karan sai da duk suka ɗan taɓa abin motsa baki ana fira cikin raha da dariya idan aka cire Ashraf da sauran da suka kasa ɗago kansu, sai Sadiq da ke gefen Ashraf shi ma yana tsokanar Ashraf ƙasa-ƙasa. Sau biyu idan Saudat na haɗewa da na Ashraf duk ɗagowar ta, hakan yasa bata ƙara ɗagowa ba. Sai da komai ya lafa sannan suka fara gabatar da abin da ya tara su tun farko. A nan kawai Ibrahim ya fara ba da labarin asalin auren su AA da dalilin shi na ƙirƙirar auren don duk ya ɗau fansa akan abin da yake zargin Daddy da shi. Bai ɓoye mishi komai ba har zuwa yanzu da suke zaune. Shiru falon ya ɗauka, mamaki ne sosai ya cika Saudat don ko da wasa ba ta taɓa ko kawo wa ranta Ashraf na da wata manufa game da auren su ba. Shi ta kawai irin mutanen nan ne da ba su yarda su yi taimako ba tare da wani abu in exchange ba, don ko rashin mutuncin da yake ma Daddy ganin take kawai saboda ƙiyar kuɗin da ke ɗiban shi, giyar kuɗin da ke ɗiban shi ne, don ta san wasu mutanen kuɗi na mai da su rude, mai da su rude brats. Ashe shi revenge yake taking. Hankali ta ɗan ɗago idanu ta saci kallon shi ta ga kanshi na ƙasa don tun da aka fara magana ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi, ji yake kamar ya ɓace ya huta.
Sauke idanunta ce a hankali, abinda take ji game da shi na ƙara hauhawa yayin da ƙwaƙwalwarta ta shiga tariyo mata cin mutuncin da ya mata ita da Daddy. Daddy kuwa a ɓangaren shi shi ma yayi mamaki, amma daga baya kuma sai ya saki murmushi yana kallon Ashraf da ya wani rakuɓe waje ɗaya kamar wanda ruwa ya cinye. "Allah sarki son, ba laifinka ba ne. Rashin sani ne, kuma rashin sani ya fi dare duhu. Ko ni ne a matsayinka, idan ban yi fin haka ba, to iya abin da zan yi kenan. Besides, ni ma da nawa laifin, da ban da kwaɗayi da ba zan yarda da hakan ba. Da na hango wani abu makamancin haka, amma lokacin idanuwa na sun rufe, na kasa hango komai. I'm sorry for putting you through pain, son." Ƙara yin ƙasa Ashraf ya da kai yana jin wani matsanancin kunya, ji yake kamar ya ruga a guje ya bar gidan gaba ɗaya. "Muhammad," Daddy ya kira shi da ainihin sunan shi. Kasa ɗagowa Ashraf yayi. "Look at me, son. Ko baka yafe min bane?" Girgiza kai yayi a hankali, still bai ɗago ba. "Come close, son." Shiru yayi, ya kasa motsawa. Kowa na falon shi yake kallo, har da Saudat da ke kallon shi ta ƙasan ido tana jin wani ɗaci-ɗaci a makoshinta. A hankali ya rafo gefen Daddy ya zauna kan shi sunkuye. "Ashraf, I'm sorry. I'm so sorry, Daddy, please forgive me," ya faɗa a hankali, still kan shi ƙasa. "Ni baka min komai ba. If I'm your shoe, I will behave exactly the way you did. I'm sorry too. Forgive me." Shiru dai kawai yayi, still kan shi ƙasa. Ganin babu niyyar sake magana a cikin su ya saka Ibrahim gyaran murya hankali ya ce, "To, alhamdulillah. Godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya sa muka fahimci juna sosai a yau, wanda idan kuka yi duba ga wannan da wannan abu za ku ga tsararre ne wanda Ubangiji ya tsara domin koyar da kowanne a cikin mu darasi. Na farko dai, Alhaji Shamsu bai nemi taimako a kamfanin AA ba, da har yanzu muna cikin duhu game da abin da muke zargin shi a kai na sanadin marigayi. Na biyu, da Ashraf bai dage akan ɗaukar fansa ba, da ba mu yi wannan zaman ba na yau. Da Alhaji Shamsu da Alhaji bai aminta da auren nan ba, da har yanzu muna cikin duhu. Sai gashi abun kamar a fim. Abin da ya faru shekara da shekaru an zo an warware shi yanzu, bayan babu wanda ya taɓa kawowa ko a mafarki za mu sake haɗuwa a duniyar nan. Dama an ce kana naka Allah na nashi. Gashi sanadiyar auren nan na contract tsohon zumuncin mu zai ci gaba daga inda ya tsaya insha Allah. Don ko da auren nan ko babu auren nan, ba za mu taɓa watsar da zumuncin mu ba a karo na biyu, kuma muna fatan insha Allah zumuncin mu ya ci gaba da ɗorewa har ƙarshen rayuwar mu, har izuwa cikin aljanna insha Allah." Juyowa ya kalli Saudat da kanta ke ƙasa ya ce, "Hakika ‘yata, kin kasance ɗiya abar alfahari ga kowane iyaye. Abin kwatance ga al'umma, ki kasance mai biyayya da tarbiyya ga girmama na gaba da ke. Da wata ce ta ga yadda Ashraf ke wulaƙanta mata iyaye, da ko kallon nashi iyayen ba za su samu ba ma su ishe ta ba. Amma kin kau da kai kin rungumi iyayen shi da dangin shi kamar naki, kin kawo haske a rayuwarsu gaba ɗaya, kin ajiye komai kin taimake shi a lokacin da yake buƙatar taimako, kuma ke kaɗai ce ke da ikon yin hakan a lokacin ba tare da kin yi la'akari da abubuwan da ya miki ba kuma yake kan yi miki a lokacin. Gaskiya you have a good heart, kuma Allah ne kaɗai zai iya saka miki. Kin jure abubuwa da yawa saboda faranta wa mahaifinki rai. Haƙiƙa ki 'yar aljanna ce insha Allah." Ɗan dakatawa yana kallon ta kafin kuma ya ci gaba da cewa, "Saudat, you have endured enough. Kin juri abubuwa da dama akan wannan auren, ba za mu tilasta ki da ci gaba da zama da cutuwa ba. You have a choice. Auren nan zai ɗore ne bisa ga kalar amsa da kika ba da. Kar ki cuci kanki, daughter. A da kin amince ne saboda daddynki, yanzu kuma nobody is forcing you. Your fate is your hand. Kuma muna so ki sani ko da auren nan ko babu shi, babu abin da zai canza alaƙar mu da ku. Don haka choose wisely, daughter." Shiru ɗakin ya ɗauka, all eyes on Saudat. While Ashraf kanshi a sunkuye, zuciyar shi na bugu abnormally. "Daughter, ni mahaifiyar Ashraf ce, amma da na ji abin da ya faru, the first thing da ya zo bakina shine ya bani takardarki. Dan na san you have suffered enough. Ba don suka Ibrahim sun sa baki ba akan a bari a ji ta bakinki, da wallahi ba za mu zo nan ba sai da takardarki. Ni na haifa Ashraf kuma na san halin shi idan ya tsani abu. Don haka kar ki cuci kanki don faranta wa kowa, Saudat. Ki tuna this is your life, ba na kowa ba. Idan kin ci gaba da zama da shi don wani, to kanki kika cuta. Just for what in your heart. Daughter, fear nothing." Shiru ɗakin ya sake ɗauka, Saudat ko motsawa ba ta yi ba. Shi ma Ashraf haka, sai dai kowanne bugun zuciyar shi ya canza sosai. "Saudat," Kawu Ibrahim ya kira sunanta. A hankali ta ɗago kanta ta kalle shi, sai kuma ta mai da kanta ƙasa.
Za ki ci gaba da zama da Ashraf a matsayin namijinki daga auren contract zuwa auren gaske na har abada, ko ya sauwaƙe miki? Allah ya haɗa kowa da abin da ya fi mishi alkhairi. Remember, your fate is in your hand. Ya ƙara shi a tausashe. Tsit falon ya ɗauka, kowa idanun shi a kanta. Zuciyoyin kowa na ƙara bugu, musamman na gogon naku. Sadiq kai har da share zufar da ya tsatsafo mishi a goshi. To masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku dinga danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Talk Free Girl, na gode.